Bismillahir Rahmanir Rahim. Abulla ta mai anguwa. Babi na 7. Ta tsanci na tsanta ta bar na bari ta ɗauko ta nufo hanyar gida. La mai gauta, har yanzu kana nan? Ta faɗa lokacin da ta zo gittawa wajen shi a ƙofar wani gida. I wallahi, mai gidan nan ne ya ce mu zo mu zubar mai da yara. Ɗan uwana ya shiga ciki zai ɗauko. La aiko zan jira shi ko zan san wasu kwalayen. Yanzu zai fito kuwa. Suna tsaye sai ga Ɗayyabu da saurin shi. Abulle, zo yanzu Alhaji ya dawo sallah yake tambayar ina kike, na ce kin fita sai faɗa yake. Me yasa na barki kika fita? Allah sarki Baba Ɗayyabu, yanzu fa zan dawo. So nake a fito da sharar gidan nan sai in ƙara wasu. Ka ga ma wanda na samu a wancan jujin, ta faɗa tana ƙoƙarin buɗe ledar shirgin. Taho mu tafi ki zubar da wannan sharar don ba yarda za a yi ki shiga da shi gida ba. Abin fajeran ɗaki ne, ta faɗa tana zaro ido. Mu je ɗin, ai su ba su amfani da shi, ana gamawa da shi sai bola. Ya faɗa lokacin da ya tasa ƙeyarta. Ni kam ina so zan ajiye a wajenka. Gobe idan zan tafi sai in ɗau abuna. Har sare ma zan ɗibar ma wasu, ita ma ta jera a ɗakinta tunda ta kusa aure ita ma. Oh, mutanenmu akwai son jere, har yanzu dai ba a bar ta ba. Tana nan ku ai nan sai dai ku ajiye ƙaton kwalba da kujeru, mu ko cika ɗaki ake da jere mai kyau. Ci gaba ai aka samu. Ta taɓa baki. Amma dai an jima za ka bar na dawo na sake ɗibar wasu ko? Zaro ido ya rufa min asiri, so kike Alhaji ya sallame ni a aiki? A'a, to ki haƙura da wanda kika samu. Suna shiga ta ɓoye a cikin wani ɗan lungu da ke gefen ɗakin Ɗayyabu. Ta nufi cikin gida. Duk a falo ta same su zaune kan kujera. A ɗiyata, har kin fara gane gari ne kika fita yawo? Alhaji ya faɗa yana miƙo mata hannu. Zama ta a ƙasa can nesa ta ce, gajiya ne da zaman shi ne na fita. Nan ai bata zaki zuwa yamma yayanki zai fita da ke sai ki ga gari ko? Da murna ta ce, to baffa. Dan gidan wane ne angon ne? Na manta ban tambayi Ilu ba. Sun koyar da kai na ƙasa ta yi. Ta kamo bakin mayafinta, rufe rabin fuskar ta, sannan ta ɗago fuskar ta buɗe ido ɗaya ta ce, mai anguwar yankinmu ne. Ta ƙarashe faɗa cikin jin kunya ta duƙar da kai. Dariya suka sanya. Hajiya Sabuwa ta ce, da alama ana ji da mai gidan nan. Wannan irin jin kunya haka? Ta kaɗa kai ba tare da ta sake ɗagowa ba. Alhaji ya sake tambayar ta, wani yaro ne ɗaya daga cikin gidan ko cikin jikokin gidan ne? Ɗagowa ta fuskar tana nuna alamar rashin jin daɗin tambayar har da ‘yar ƙaramar hararta. Mai anguwa fa na ce baffa. Gyara zama ya sosai don bai fahimci wani mai anguwar take nufi ba. Mai anguwar yankin mai ludaya ƙarama kike nufi ko kuma yaron shi da ake ce ma mai anguwa? Kaɗa kai ta yi ba tare da ta ba shi amsa ba. Ban fahimta ba. Ki buɗe baki ki yi min bayani. Baba, mai anguwa rabi. Bata kai ga ƙarasawa ba ta miƙe a guje ta yi ɗaki. Hannu ya shiga tafa yana salati yana sanar da Ubangiji. Su kuma yaran sai dariyar Abullan suke yi. Alhaji, lafiya kake ta jero salati? Hajiya Sabuwa ta tambaye shi. Ina fa lafiya, mai ya faru? Ban taɓa sanin cewar Ila baya da hankali ba sai yanzu. Kin san wa zai aura ma yarinyar nan kuwa? Girgiza kai ta yi kafin ta amsa, a'a. Tsaki ya ja cikin ɓacin rai kafin ya ce, tsoho ne fa da ya kusa ba shekaru 100 baya. Ƙirji ta buga ta ce, mun shiga uku. Shi ko Ilu mai yayi mishi daɗi haka da zai ɗau ‘yar jaririyar ‘ya ya ba wa tsoho? Rashin tunani da rashin hankali mana. Gaskiya Alhaji, gara tun wuri a san abin yi, ni kam da haƙura aka yi da auren nan ta yi zamanta a nan a sama mata makaranta. Hakan ma za a yi ba sai sun ga ƙafarta a goben ba ma. A to ai wannan abu da cutarwa. Duka duka Zainab ɗin nawa take da har za a yi mata aure? Kin san mutanenmu a yanzu idan kin je can ma za ki samu ana ƙorafin girmanta. Lallai akwai su da yi ma yaro auren wuri. Ai ba auren wurin ne ma damuwa ba. Da ya zaɓa mata tsaranta ai ba damuwa. Amma a ce ya ɗauki yarinya ya danƙa ta hannun tsoho ai abin bai yi ba. Kuma fa kaga ita yarinyar kamar tana son shi. Ji wani sunna kai da take ta yi ita a dole kunyar nan. Ko ma menene ita dai ta sani, na riga na gama magana. Ya kalli Afrin ya ce, an jima ka kai ta ta ga gari. Ka san su ba su saba zama waje ɗaya ba. Ta nan za a ɗauke hankalinta. To Daddy, amma fa ka faɗa ma Labano ta daina kyararta. Hajiya ta ce, waye kuma Labano? Dariya yake yana nuna Lubna da hannu, wai Lubnar ce ta dawo Labano. Wannan suna daga ina kuma? Daga wajen Zainab, wannan ai kafin ta saita sai an sha fama. Daddy, wai kai ma haka kai ne farkon zuwan ka Jinjin? Filon da ke kan kujera ya ɗauka ya jefe shi da shi yana faɗin, ka ci gidanku. Kana raina mana 'yan gari ko? Can zan kai ku ku yi wata ɗaya ku saba da 'yan uwa. Afrin har da murnar shi, ni wallahi Daddy ina son zuwa ƙauye. Labano ko ya matsa fuska ta ta tura baki tana faɗin, Daddy, har wata ɗaya ni dai ba za ni ba sai dai ko a firij. Duk suka sa dariya.
Hajiya ta kalli Alhaji, ni ko Lubna za a ba mai anguwar tunda ta girmi Zainab ɗin. Kwaɓa fuska ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Momi," sai kuma ta miƙe ta nufi hanyar ɗaki. Afirin da ke ta kwasar dariya har da kwanciya kan kujera ya ce, "Labano ta mai anguwa kuma fa za su dace sosai Momi." Jiyowa ta yi ta jefo mishi remote ɗin tibin da ke hannunta. Wayyo Allah, matar mai anguwa za ta yi min illa. Ya sake ƙular da ita. Dadi ya ce, "Ya ishe ka zo abinki 'yar daɗi. Ba mai yi miki wannan aikin ina raye." Da gudu ta shige ɗaki abinta. Sai ki je ki rarrashe ta, kin san ta idan ta kumbura sai an nemi allurar da za a soka mata ta sace. Ai Lubna ban san wace irin yarinya ba ce, ba ta son mutane ko kaɗan. Ga ta da ƙin ƙauye. Ko don ba ta zuwa ne ya sa hakan? Za ta daina ne. Yanzu duk lokacin da aka yi hutu zan riƙa kai su akai-akai. Gaskiya ya kamata kam. Ta kalli Afirin da tun ɗazu ke kwasar dariya ta ce, "Kai kuma abin nema ya samu ko? Ba a taɓa ganin dariyarka sai ta ɓaci. Tashi ka je ka shirya, idan za ku fita ku sauke ni gidan Suwaiba in duba ta da jaririyarta." Ciki ya shige ya bar su suna ci gaba da tattaunawa. Sai ƙarfe 3 aka gama abincin rana. Lokacin duk yunwa ya addabi Abulle, tun tana shan ruwa yana riƙe mata ciki har ya dawo da ta sha jimawa sai ban ɗaki. Daga ɗauko shara ka je ka zauna, wata yarinya ta yi ta jiran zuwanka za ta tsinci kwalin sabulu ta yi jere baka fito ba. Bari kawai ɗan Liti, na yi zaton sharar kaɗan ne ashe da yawa. Na yi tunanin in ce ka shigo sai na ga gara ka zauna ko za mu samu masu saye. Kada mu ɓata lokaci a waje ɗaya, mu zo kuma ba mu samu komai ba. Gaskiya kuma ka yi farar dabara, don ina nan mutane biyu ma sun zo sun saya. Ka ga ai da yanzu ciniki ya wuce mu, don ma na ga layin nan ba irin layin masu sayen gauta ba ne. Yo Hamisu, gautar abinci ne da mutane za su yi ta jidar shi. Ina jibi idan na tafi gida in zan dawo zan nemo wasu 'yan kuɗaɗen in sake jarraba wani sana'ar. Allah ya kai mu. Bari in kai wannan ɗin, idan na dawo sai ka shiga kai ma ka ɗebo. To ba damuwa. Ya tura baron zuwa wajen da ake tara shara. Na yi tunanin fa kai za ka zaga da gautar nan, ni sai in ƙarasa kwashe sharar kawai. Hamisu ya faɗa ma abokin shi lokacin da ya dawo daga kai shara. Allah ko? To ina ga ko haka za a yi, kada mu taru mu zauna waje ɗaya. Ya faɗa lokacin da ya ɗora tiren shi a kai ya miƙo hannun shi Hamisu ya ɗora mishi nashi tiren. Har ya yi gaba ya juyo ya ce, "Idan ka gama kawai mu haɗu wajen Goshi mai abinci." To ba damuwa. Bayan sun ci abinci sun yi sallar la'asar ne Abulle ta je ta tsalo wanka. Kwalliya sosai ta yi cikin atamfarta riga da zani da ɗankwali mai kalar koriya da ruwan ɗorawa. Ta shafa fuskarta da fauda, ta ɗauko kwalli ta yi ɗigo uku a saman goshinta, biyu a ƙasa ɗaya a sama. Haka ta yi a gefen kumatunta na hagu da dama da kuma ƙasan haɓarta. Ta sanya jan baki a leɓenta, ta sa kwalli a cikin idanuwanta. Sabon silifas ɗinta mai soso ta sa ta sanya hijabinta. Sai ga ta ta fito cas kamar ranar sallah. Ta fi minti 10 tana kallon madubi tana ƙare ma kanta kallo, domin ita kanta ta san yau ta yi kyau. Idan ta juya fuskar ta gefe ta yi fari da ido, sai ta sake juyawa ɗayan gefen ta sake fari da idanun. Tana yi kuma tana murmusawa. Na shiga uku, wannan wani irin hauka ne? Kin gama kwaɓa fuskar ki wai ke kin yi ado, kuma kina nufin a haka za ki bi mu? Gara ma ki koma ban ɗaki ki je ki wanke fuskar nan wallahi idan ba haka ba sai dai ki zauna. Lubna ta faɗa lokacin da ta fito daga wanka. Kallo ta yi mata irin mai nuna alamar kin takura min ɗin nan. Ba ke aka ce ki fita da ni ba. Kuma albarkacin Hajiya ne ta ce ki shirya ku je gidan barkar haihuwa. Afris zan bi ki ai, ke kuma Hajiya za ki bi. Ɗagowa ta yi daga shafa man da ta fara ta yi mata kallo na sakan 2 kafin ta ce, "Oh, shi ne ba za ki goge fuskar ba kenan. Ki bar shi to don Allah za mu ga wa za ki bi, mara kunya kawai. Ana magana kina ba mutane amsa." Cike da haushi ta nufi bayan gidan ta wanke fuskarta, tana fitowa ta nufi hanyar fita. "Zo nan," Lubna ta ce da ita. Har ta ƙara gaba sai kuma ta juyo ta dawo. Kaya ta miƙo mata ta ce, "Ki cire na jikinki ki sa wannan." Murmushin takaici ta yi zuciyarta na faɗin, a rashin sani baƙo ya sha ruwan wanka. Ki bi a hankali idan na bauɗe sai kin raina kanki Labano. Sai kin san Abullen Inno ba baya ba ne. Karɓar kayan ta yi ta cire nata ta sa. Doguwar riga ce da ɗan mayafin shi, ta rasa yadda za ta yi da mayafin don santsi ne da shi, kawai sai ta tattaro ta ɗaure a wuya ta yi waje. Kai! Na aikatu sosai yau, amma na fanshe gumi na fa.
Hamisu ya faɗa lokacin da suke zaune a ƙarƙashin bishiya. Gaskiya kam, ni ma da na gama zagawa na je gurin Goshi na ci abinci, na jima sosai a wajen kafin ka zo. Bari ka gani ɗan Liti, ya faɗa yana ciro kuɗin da ke cikin aljihun rigar shi. Ka gan su? Ya nuna mishi 500-500 guda uku. 1,500 ya bani da abinci mai yawa. Ya kuma ce duk bayan kwana 2 in riƙa zuwa ina zubar da shara da share masa harabar gidan saboda furannin da ke zuba. Ya kare maganar yana kunce wani baƙin leda da ya taho da shi. Ga naka abincin, ni na ci na ƙoshi a can. Kai mutumina, cewar ɗan Liti, lokacin da yake miƙa ma Hamisu hannu suka taɓa. Fuskar shi cike da annuri ya ci gaba da faɗin. Ka ce dai mun shiga wannan layin a sa'a. Ba laifi, mun taki babbar sa'a. Ya kasuwar taka? Ba laifi, na ɗan taɓa ciniki, mun gode Allah. Janyo ledar abincin ya wurga wani ƙaton yankin nama a bakin shi sannan ya ce, Ni ko Hamisu, mai zai hana mu kama ɗaki a gidan Malam Bukar? Zai fi mana sauƙi da kwanan ƙofar shagunan mutane ko cikin rumfar kasuwa ko? Ka ga kullum da'u cikin kai mana hari suke. Sai ka yi nisa cikin barci wani ƙaton ya murgina ka ya kwashe abin da ka wuni kana nema. Ajiyar zuciya Hamisu ya yi da godiya ga Allah da ya haɗa shi da abokin ƙwarai mai son ci gaban shi, bai da ƙyashi ko hassada. Kuma fa ka kawo shawara mai kyau wallahi. Amma kana ga za mu iya biyan kuɗin? In Allah ya yarda za mu iya. 4,000 ne fa a wata guda. Ka san ɗakunan ba wani fasali ne da su ba. Dariya Hamisu ya ce, Allah na tuba, wa ke duba wani fasali ɗan Liti, in dai asiri ya rufu ai shi kenan. Haka ne kuma, ya faɗa yana ciro kuɗi daga cikin ramin zariyar wandon shi. Ga 2,000 na nan, ka kawo na wajenka mu haɗa sai ya bi mu bashin 500 ko? Kawo 1,000 a wajenka ka gani. Ya karɓa ya haɗa da na aikin shi, ya ciro wata tsohuwar 1,000 a ramin zariyar shi, shi ma ya haɗa. Ka ga sun cika 3,500. Ka adana dubun, ka ga tafiya ce jibi a gabanka. Ba lallai ka sake samun wasu kuɗaɗen kamar wannan a gobe ba. Ikon Allah, to ai na gama shirye-shirye na, na sai musu omo, sabulu, man shafawa da farin magi, burodi kawai dama ya rage in saya. To ka gani ai, ko mu haƙura har ka je ka dawo? A'a, daga yanzu ai duk aikin da ya samu yi za mu yi, ka ga ta nan za mu riƙa samun wasu kuɗaɗen. Allah ya taimake mu. Yanzu ina muka dosa? 'Yan kura za mu mu yi haya ka gani, mu ɗebi ruwa mu shigar unguwannin da suke da ƙarancin ruwa ka gani. 'Yar garuwa kenan. Ƙwarai, ya faɗa yana wanke hannun shi da guntun fiyawotan da ya sha. Kai tsaye falo ta dawo ta zauna, zuciyarta sai ƙuna yake yi mata. Wulaƙanci na ɗaya daga cikin abin da ta tsana. Sai dai ta lura wannan Lubnar mutuwar 'yar wulaƙanci ne. Amma ba komai, gobe yanzu ma ta yi nisa da garin. 'Yan matan Mailudiya an sha kyau, bata ɗago kai ba. Murmushi kawai ta yi. Sai dai idan ka dube ta za ka iya hango ɓacin rai maƙale a fuskarta. Yaya baki yafa mayafin ba kika ta kwikwiye shi a wuya? Afrin da ke tsaye ya sake tambayar ta. Ƙauyanci mana, ka san ko yaya ba ƙauye yake sai ya nuna halin nashi. Lubna ta faɗa lokacin da ta iso falon tana ɗaura ɗankwali. Kallon takaici ta bi ta da shi. Yanzu kam ta gano tsanarta ce ƙarara a fuskar Lubna. Na gode Allah ina da tushe, ba a kwararo aka tsinto ni ba. Ki sani ko yaya mutum yake daraja ce da shi. Ɗan adam ba abin wulaƙantawa ba ne. Idan ma kin yi haƙuri, gobe yanzu babu ni a gidan nan. Har zuƙowa ta yi ta nufo ta gadan-gadan tana faɗin. Iye, ashe rashin kunyar naki har ya kai haka ne? Har kin kai ki faɗa min magana? A da ya tare ta ne ya ce, haba Anti Lubna, abin da kike yi mata bai dace ba wallahi. Kallon shi ta rai ɓace ta ce, to mara kunya, sai ka koya min abin da ya dace. Tana kaiwa nan ta ja tsaki kan kujera ta zauna. Ya juya da niyyar yi ma Abulle magana ya ga bata nan. Da sauri ya nufi ɗakin Lubna. Jin alamar motsin tafiyar mutum ya sa ta yi saurin sanya bayan hannunta ta goge hawayen da ya wanke mata fuska. Shigowa ɗakin ya ganin ta canza kaya ya sa shi tambayar ta, ya na ga kin canza kaya kuma, mu da za mu fita? Ba tare da ta ɗago kai ta kalle shi ba ta ce, ku je kawai. Mai yasa? Ya sake tambayar ta. Akwai abin da zan yi ne, ban yarda ba. Abin da Anti Lubna ta yi miki ne ya ɓata miki rai ko? Ki yi haƙuri kada abin ya dame ki, rashin fahimtar juna ya sa hakan. Da zarar kun fahimci juna komai zai daidaita ki. Bai kai ga ƙarashe maganar ba muryar Lubna ta katse shi tana faɗin. Ka da Allah ka zo, ka bar mutane tsaye a waje suna jiran ka. Ka zo nan ka yi zaman ka. Idan ba za ka kai mu ba ka bani makullin. Tana kaiwa nan ta juya. Ki yi haƙuri kin ji. Ki sako mayafinki ki zo mu tafi, muna jiran ki. Ya fita. Yana fita ta yamutsa fuska ta ce, ko motan ubana Ilu ne ba zuwa zan yi ba. Idan kun gaji da jira sai ku yi gaba. Jakar kayanta ta janyo ta zazzage kayan ciki duka. Ta shiga ɗaukar su da ɗaiɗai tana sake naɗe su, duk da a naɗen suke. Wallahi momi mu tafi. Ta san fa ita muke jira, don iskanci ta je ta yi zamanta. Sama da minti 10 muna zaman jiranta. Lubna da ke zaune a bayan mota kusa da Hajiya ta faɗa. Fita ki je ki dubo ta.
Mai yiwuwa wani abin ya tsaida ita ko ba ta son mun fito ba ne ba. Cikin yanayin shagwaɓa Lubna ta kalli Hajiyar ta ce, "Momi." Ita ma kallon ta ta fuskar ta ba alamar wasa ta ce, "I." Ganin yanayin Hajiyar ya sa ta fita da sauri ba don taso ba. A son ta a aiki Afrin. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. Kar ku manta subscribe Tutar Arewa TV, share and like.